Yawwa. To.
Alhaji.
Hajiya Aisha.
Wannan hular wallahi ta mai. Dan Allah ka cire hulan nan.
Dan Allah, dan Allah Hajiya Aisha tsaya. Ni fa kin san bana son zolaya.
Wallahi ba zuga ba ne.
To.
Ni abin da nake so da kai, hulan nan kakka cire ta.
To.
Inda ka fitan min da ita haka ka dawo min da ita haka.
To shikenan. To ni kuma yanzu tsarin da zan ɗauka. Idan na je ofis zan zauna in dubi madubi da kyau in ga yadda na ajiye wannan hula. Ko ba haka ba? Kin ga ko da alwala zan yi, in dai alwala ta na gama sai kuma zo sai mai da ta yadda abin nan dan adam.
Dawo min da ita haka.
To shikenan. To wannan nawa ne kika ce baki?
25,000 ne.
25. To ana ganin 30 ma ya kamata a baki. Allah kuwa 30 za a baki Allah ya yarda.
To na gode Alhaji.
Ko ba haka ba? Yawwa. In ga so kin ga inda akwai dan wani abu da zaki da biyar din sai ki dora gaba da yake.
To na gode.
Eh, ni zan fita.
To.
Yawwa. Amma na ce Hajiya Aisha, dan yadda aka saba sarrafin abincin nan. To kajin nan. Ni abin da nake so nake yi dai a sa musu kori ya ji.
To ya gida?
Lafiya ƙalau.
Madalla. Kin san me yake tafe da ni da wannan yammacin? Kin ga dai yanzu auren mu sauran sati ɗaya ya rage. Rana ita da yardar Allah ne ɗaurin auren mu. Abin da na zo da shi gaskiya wani babban al'amari ne. Ni abin da na tsara akan maganar auren nan gaskiya, wato irin wannan fata-fatan da ake da abubuwan nan gaskiya ni ana ra'ayin gaskiya ba za a yi ba. Saboda ka tara mutane a ta wannan raye-rayen tsakanin maza da mata ana kiɗa gaskiya ba abu ne mai kyau ba. Ni abin da nake so idan an ɗaura aure a samu a yi walima a ɗan yi karatuttuka yawwa to ya fi amfani. Amma wannan raye-rayen da bidi'o'in banza duk su suke ɗeba albarka aure. Shi aure abu ne da ake neman albarkarsa. Babu yadda za a yi ka je ka yi wannan raye-rayen na shirme da ɓata lokaci da abin da bai kamata ba kuma ka ce kana neman albarka. Gaskiya ba zai yi ba saboda ka ba albarka a can. So ni a nawa ra'ayin gaskiya babu wannan tsarin, amma ban san ke me a cikin ranki ba.
Gaskiya ne, ni ma gaskiya insha Allahu ni dama abin da na tsara da mutane irin ƙawaye na masu zuwa su ce za a yi waye, za a yi me, za a yi fati. Ni kawai na ce musu walima ni ma za a yi, kaga ya zo ra'ayinmu ya zo ɗaya da ni da kai. Gaskiya ni walima za mu yi don har ma za mu gayyaci Malama Sabira insha Allahu. A nan take a gidan kuka insha Allahu za mu gayyato ta, ta muna wa'azi, ta muna nasifa, ta tunatar da mu abin da muka manta.
Ai gara a kira Malama Sabira ta Sabiro karatu ko? Eh mana. To haka shine daidai. Kuma kin ga fa ana yin auren nan shigan nan ƙananan kaya to na daina.
To amma dai a cikin gida ai ya dace ka mana wannan shiga.
Nan ki bari sai an jima ke za ki ce ga abin da za a yi. Mu ai mun san me muka tsara.
To yayi.
Shikenan.
Allah na gode maka da muka zauna lafiya. Wallahi ku ga yadda nake jin daɗi ba. Dan Allah mu ƙara haɗa kanmu.
Sha Allah ba matsala. Ai dama rayuwa sai ana haƙuri ko?
Gaskiya ne.
Malama da Allah gyara ƙafafuwanki. Kin wani bararraje kamar gidanki ke ke kaɗai. Ki janye ƙafafuwanki zan zauna dan nan nake da buƙatar zauna. Don ba zan yi shiyarin da nan area waɗannan kutakan ba. Ko ba da ke nake magana ba?
To, ke kuma daga ina? Ai bari ki je in gaya miki nan gidana ne. Ni kika zo kika tara. Duk inda na ga dama zan iya zuwa in kwanta kuma wallahi biki saki tashi ni ba.
Gaskiya tsarin gidan nan ba haka yake ba.
To, sarkin 'yan tsari. To ni kuma tsari na haka nake so duk inda nake so a cikin gidan nan. Nan zan zauna ba wanda ya isa yi min tsari. Ba.
To ba zai yiwu ba malama, wannan ba tsari ba ne, don haka mu ba za mu ɗauki tsarin ki ba. Yadda kike so za a yi, ba zai yiwu ba, wannan ba tsari ba ne.
To ke kuma a kwarange sarkin rashin kunya. To sai na gyara miki zama a gidan nan.
Bai ki isa ba, sai dai mu gyara wa juna zama, bai ki isa ba, ke ba fa tsoron ki ake yi ba.
Sai ki gyara miki zama. Wallahi.
Muna daidai da ke, ba tsoron ki muke ba.
Saboda haka ke kuma na zo gare ki. Ko ki lankwashe kafarki in zauna ko kuma in zauna kan kafarki in kararraya ki in kararraya banza.
Saboda ni ban gama amfanin ajiye ku a cikin gidan nan ba. Kawai Alhaji ya zo ya zuba ku ne kamar tumaki, iya ciyar da ku don ya samu lada. Amma ni ban ga a cikin ku akwai wacce ta kai matsayin mata aure ba. Saboda ni yayin aiki na ɗauke ku. Kuma ba ni da ra'ayin zama da ku. Domin ku duk ku takai ne, babu wacce ta isa in zauna kusa da ita mu'amala da ita.
Da biki ɗauke mu mata ba sai ki hana shi, ki ce ba zai taɓa zai ƙara shiga ɗakin kowa ba sai ke da kike mace. Mace a ina? A ina kike mace?
Ai ni sai dai ku zama yan aikin gidana.
Wallahi ba ki ƙarfin ba. Ai da ba mu fi ƙarfin ki wala sai kin zauna, ki zauna mana, billahi da sai mun naushe miki baki. Har ta isa ta zo cikin gidan mu ta mana wulakanci, ki je rainin hankali. Wai ba mu isa wai te wai burɗa da mu ba. To karewa burɗa miji yake shiga ɗakin ki yake shiga ɗakin mu, to kuma menene? Ta ma bata min rai wallahi, me yasa ku mata kukan siya ba? Ni idan na rage da sai a ce ni babba ce ne rashin hankali. Amma ku kuna zuwa turtsewa zan ce yi rashin kunya ta muku mata kukan siya, wata siya ce.
Ai ni ban san ke zabiya bace ba. Ai sai ki ɗauki lasifika sai ki fita kwararo kwararo kina rabka waƙa. Kina mata aure murya ki hau waje sai ki je ki ta rabka waƙa ana miki liki.
Ya ni wata mata auren ce kewa isa ma da ya kika so.
Alhaji, wai me yasa kwana biyu na rasa gane inda ka dosa? Ko guri na zo, in kana zaune in na zo sai ka tashi. Don Allah laifin me nake maka?
Maryam, duk miji na gari kuma duk miji mai kirki in ya tara mata babu abin da yake ƙoƙarin yi in banda ya faranta musu, ya ba su haƙƙinsu, ya yi musu duk abin da ya kamata, muddin dai suna yi masa shi ma abin da yake buƙata kuma suna masa ladabi da biyayya. Amma ke na kula cewa halin ki rashin kirki wanda na kama ki a kansa har yanzu biki daina ba. To tun da haka ne kuwa ba zan ƙara saurara ki ba har sai kin canza.
To yanzu kuma me zai?
Ya dai rage naki. Yanzu babu sallama ba komai, kawai sai ki zo min kantatar kawai ki zo kama kuma ki wani zauna mu ko ba komai da Aisha mun sallama dai ko.
Ni gaskiya na fara gajiya. A ce alkawari ƙwaya 5 amma ba uku kawai za a cika mun. Haba, ina.
Gaskiya ne. Amma ke dai ke baki da godiyar Allah. Ko kaɗan wallahi ke baki da godiyar Allah. Ina laifin mutumin da ya nemi a baya masa kashi 5 aka samu aka yi 3. To ba sai a gode Allah ba? Shin wai biyun ma ai ba sai aka ba za a yi ba. Na ce da ke ki ɗan ƙara haƙuri ki ɗan ba da lokaci kaɗan. Da an same da za a yi kurin za a cika miki guda biyu to ko me ya ciki?
To ai ba kuɗin ba ne baka da shi. Kawai abin ka son kai ne. Kuma da zaka ce wani bani da godiya Allah, me ka taɓa mun har da zaka gaya mun bani da godiya Allah? Sai ka gaya mun abin da ka taɓa mun wanda zaka ce wai ban gode ba.
Eh gaskiya ne. To ai ni ba zan yi mamaki ba. Ba zan yi mamaki ba, da mata kyanku ne na mata haka kuke. To abin da ya rage miki yanzu kawai ki hau mun bari ki saka lasifika ki ta ihu cewa ba taɓa miki komai ba, ba wanda ma zai damu saboda an san haka kuke. Kuce magana ce wannan haka. To bari ga miki wani abu. Ba za a yi ba. Eh na ce ba zan ba, bi ma alƙawarin na fasa, ba za a yi ba, na yi kansilin na yanke alƙawarin ba za a yi ba. Haka ake yi? Kawai shi kenan kai Aisha, ni fa wani abu da ke baya wallahi ya fara isa ta. Kin ba kina fa kai da bango ya fara isa ta fa. Dama ke dama haka kike kuma a cikin gidan nan ɗin nan na ji ana rigima to laifin ki ne ke ce bai rigima a cikin gidan nan. To ya ishe ni haka kin fara kai da bango na gaya miki.
Ba sai a san yadda za a yi da ni ba?
Eh.
Tun da ka ce ka fara gajiya da ni.
Gaskiya ne.
Sai ka san yadda za ka yi da ni. Ni ba abin da ya shafe ni ba ne.
To shikenan, za a sai da za a yi da ke kuwa. Eh, za a sai da za a yi da ke kuwa. Saurara zaki kaɗan, kar ki ɗau lokaci mai yawa kaɗan, kwanakin guda 2 ne kawai ko uku, za a sai da za a yi. An kiyaye. Irin wannan abin yana bani mamaki wallahi.
Eh, aka ce amarya ba kya laifi ko da kin kashe ɗan masu gida. Gani na fito zan fita.
To gaskiya ni ba na son ma ka fita, kawai mu koma daga ciki.
To wannan abinki kuma na koma cikin zaunawa zai fita in nema. Ai dole sai na fita na nema ko?
Kuma ni haka ne fa. To Allah ya tsare mana kai, Allah ya ba da sa'a dawo lafiya.
Sai dai ki kwantar da hankali, zan dawo da wuri kamar 12 na dare.
Eh? 12 na dare.
Ma'ana 6 na yamma ba.
To Allah ya tsare ya taimaka, Allah ya ba da sa'a ka dawo lafiya.
Allah ya sa. Bye bye.
Dan Allah dan Allah ka ci. Ka ci ka ɗanɗana ka ci, idan bai sauya ba wallahi wallahi duk hukuncin da ya kama kai ne.
To ai ni Zuwaira ba wani abu ne matsalata. Mutum a gidanka ka zo kana cin abinci zuciya kana tashi, mai amfani saboda Allah da Annabi?
Ka ci ka ji ya sauya wallahi. Ka ɗanɗana ka ji.
To.
Wallahi ya sauya. Ba ka ga shi sa da zuba maka ɗan kaɗan ma a cikin plate?
Na ji.
Dan ka ɗanɗana ka ji.
Ina zuwa.
Ka ji da bambanci ko?
Da ya dai tukuna, ai ina testing ne tukuna.
Ba ka yi min magana ba. Ka san inda na je?
A ina zuwa tukuna mana, ai testing nake yi tukuna, so nake in ji kin san shin kana cin abinci. Nama. Wani ai sai da aka soya mata kusan da aka sa a miya.
Shi ne.
To Zuwaira, bari tambaye ki. Ina ki ka ɗauko ne?
Ai gidan abokinka na je, gidan Alhaji Tahir.
Wani?
Gidan Alhaji Tahir na je.
Ah, saboda Allah.
Allah, daman wannan fita da kaga ina ta yi ina ta yi can nake ta zuwa. Ka koya min duk abubuwan da zan saka. Allah na gode maka.
Allah shi ne abin godiya.
Ya zama abin farin ciki a tattare da ni. Ni masa abin da yake so.
Wai Zuwaira, ke ban da abinki. Ana kake magana kice ne a ƙara shefa ne. Allah wallahi. Irin wannan ai ba a ƙoro. In kika abinci irin wannan, in kika saka man shanu. Allah.
Eh.
Zuwaira. Me da me kike buƙata?
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.